Wai shaidan sai sa mutane wata ɗabi'a sai an ji taɗi. Kawai dai ya je wurin wata su ta hira, ita ba uwarka ba, ba matarka ba, ba ‘yarka ba, ba ƙannuwarka ba, ba yarka ba. In aure ne, to kai neman aure na musulunci da aure na musulunci na sunna mana. Amma wannan taɗin bai da mahalli a sunna, haramun ne wannan. Dole ne wa'azin mai riƙa tada ma mutane masu shirin sabo hankali. Shi sa su hankalinsu na tashi da irin wa'azinmu, saboda za mu kalli girman laifi mu rusa shi, ba ma kallon su sun saba da shi. In aka ce za a kalli mutane ne ba wai za ka kalli Allah Maɗaukakin sarki, wato ka yi abu domin Allah ba, to ba za ka iya wa'azi ba. In abu haram ne, haram ne. Tun a ahalari mai hankali ya gane wannan taɗin haram ne. In aure ne kawai a ƙulla shi. A to ai ba a fahimci juna ba, ka gaya mini inda aka ce sai an fahimci juna a musulunci fa. Wannan fahimtar juna shaidana ne kawai ake karewa da shi. Shi yasa alhamdulillah yanzu an samu samari za su tsaya su ce ba magana taɗi. In za a yi aure a yi aure, kuma ba aure ake magana ba su je gaba. An same su kuma da yawa a wurare da yawa an gwada yi nasara. Mata fa ga sunan biliyoyi, biliyoyi. Don haka wai tunanin a wannan ba za ta yadda ba, to wata ai za ta yadda. Sai in kai ma kana son haka ne. Amma irin wannan hiran taɗin nan da ake bai da asali, kuma cikin Ramadana. Na tuna wani gidan rediyo ya gayyace mu wani shiri, amma in aka yi ɗan yi abin nan za a buɗe waya a yi ta kiraye kiraye. Wata yarinya da ta kira katsewa kawai aka yi aka yanki, zauna lafiya. Cikin Ramadana saurayinta ya kira ta ɗakin shi, kuma ɓaro-ɓaro kawai abin da take magana kawai zina za su yi, ita kuma ba ta so a ba ta shawara. Wani shawara? Ba alaƙan kawai, wannan alaƙa ce muharrama, alaƙa ce haramtacciya. Kawai ɗan jaridan kashewa ya datse wayar. To ire-iren waɗannan sun yawaita saboda mai an buɗe ƙofar taɗi. Wannan ƙofar taɗin a tsinke a rufe shi, tare da samarin da 'yan matan duka za su ki jin daɗin wa'azin nan. Amma haka yake dama. Dole ne mai wa'azi ya san zai faɗi daidai ne, ba wai a ji daɗi ko kar a ji daɗi ba. Dukkan uba mai kishin ƙyashi ya hana wannan. Babu mahalli, ba mahallin taɗi a gidan shi. Idan na yi haka kai haka suka yi haka, shikenan sai ga an fara kawo gyara a hankali. To duka wannan ya ce ta koma wata hanya ce da za a sami sauraron wani abu haram.